Jaruma Halima Yusuf Atete, wacce aka fi sani da Halima Atete, an haife ta a garin Maiduguri da ke jihar Borno a ƙasa Najeriya a ranar 26 ga watan 11 a shekara ta 1988. A nan jihar Borno ta girma har tasowarta, gami da karatunta na firamare zuwa secondary har zuwa tertiary institution, wato makarantar gaba da secondary. Kuma a nan jihar Borno dai Halima Atete ta fara gudanar da fim ɗinta na farko, wanda ita ta ɗauki nauyinsa a wancan lokacin da ta turawa 'yan fim ɗin Hausa goron gayyata, domin ba za a barta ta iya fitowa ta zo Kano domin yin fim ba. Don haka ta gayyaci 'yan fim a wancan lokaci ta shekara ta 2012 suka ziyarce ta a garin Maiduguri domin aiwatar da fim ɗinta na farko mai suna Asalina.
Allah jalla sarki, ƙara na yau a kanta domin ta da
Kamar yadda kuka sani, jaruma Halima Atete jaruma ce kuma mai shirya fina-finai ce, kamar yadda tarihinta ya nuna, domin fim ɗinta na farko ma, kamar yadda muka sanar da ku, ita ta shirya abinta da kuɗinta, ta ɗauki nauyinsa, ta yadda ta gayyaci 'yan wasan daga jihar Kano suka ziyarce ta a can Maiduguri domin aiwatar da fim ɗinta na farko. Kowa ya kwana da sanin jaruma Halima Atete, role ɗin da ta fi fitowa a kai, wato kan ƙadamin da ta fi taka rawa da shi a cikin fina-finan Hausa, na farko akwai ɓangaren da ya shafi nuna zafin kishi, sannan na biyu akwai abin da ya shafi nuna rashin tarbiyya, sannan na uku akwai abin da ya shafi nuna rayuwar bariki. To, Halima Atete ta fi ƙaurin suna a wannan ɓangarorin. Kuma a yanzu haka jaruma Halima Atete ta fito a fina-finai daban-daban har fim kusan 150. Sannan kuma akwai fina-finanta da ta shirya da kanta, wanda ta shirya fina-finai nata na kanta kusan guda biyu ko sama da haka. Akwai wanda muka faɗa muku na farko shine Asalina, sannan akwai fim ɗinta na biyu, wato Uwar Gulma.
Haka zan gargaɗe ka, zurfafawa sai ka daina, in kunnen ka ya ji.
Jaruma Halima Atete ta shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wacce aka fi sani da Hausa Film Industry, a shekara ta 2012, wadda ta fito a cikin fim ɗinta na farko mai suna Asalina, wanda aka shirya shi a garin Maiduguri, sannan aka yi editing, wato aka gyara hotunan, a garin Kano. Jaruma Halima Atete ta taɓa samun lambar girma wanda aka fi sani da award a shekara ta 2013 a matsayin jarumar da ta fi kowace jaruma nuna ƙwarewa da ƙwazo, wanda award ɗin nan kamfanin da suka bayar, ko kuma ce ƙungiyar da suka bada wannan award, su ne City People Entertainment Award. Sun bata wannan award a shekara ta 2013 kamar yadda muka bayyana muku.
Idan kun yi sauraro, na san kuna yi na, amma kar ka yau.
Jaruma Halima Atete ta yi karatun primary school ɗinta a Maigari Primary School, sannan ta yi karatun secondary school ɗinta a Yarwa Government Day Secondary School da ke can Borno cikin Maiduguri, sannan ta ƙara gaba, wato ta yi karatun gaba da secondary school, inda ta samu diploma akan Shari'a and Civic Law. Jaruma Halima Atete Ta fito a cikin fina-finai sama da 150 kamar yadda kuka gaya mana ko mu muka gaya muku. Sannan ta fito a cikin fina-finanta da ta shirya guda biyu, wanda akwai Asalina da kuma Uwar Gulma. Wannan dai a taƙaice shine tarihin jaruma Halima Atete wanda kuka saurara daga nan Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin sauraron tarihin wata ko wani jarumin a tarihinmu na gaba. Da fatan za ku huta lafiya.
Ka yarda a so mu dan kai.